Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a labarin da muka tsaya a gidan malam, wanda malam ɗin yake kwance a asibiti, asibitin ma na gwamnati, domin ahalin nasa ba su da ƙarfin da za su kai shi asibitin kuɗi, wanda kuma a ɓari guda Aliyu ba shi da tsugun, kullum cikin yawo yake na abokan Mafus, ko zai ji labarin Mafus ɗin bai da kataɓus. Gashi suna gab da komawa makaranta, kullum tunaninsa ina Mafus ya shiga. Abin da ya sa ya damu da damuwar Mahfuz ɗin, shi ma Mahfuz yakan damu da damuwarsa. Ita ma a ɓangaren Khadija kullum cikin tunani da kuka take, sai in ta masa take iya cin abinci, saboda abu 10 da 20 ne ya tarar mata, ga damuwar ɓacewar Mahfuz, ga kuma damuwar ɓacewar Fatima yayarta, sannan kuma ga rashin lafiyar malam da ta tsaye mata. A halin gidan malam hankalinsu ba a kwance yake ba, abun gwanin ban tausayi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sauki ya fara samuwa ga malam, sai dai jikin nasa dai da baya iya motsa shi, amma ana masa gashi, jininsa da ya hau ya dawo normal, ciwon kan da yake fama da shi ma yayi sauƙi. Karatunsa Aliyu na neman tsayawa, sun ki koma school, sai da inna ta takura su sannan suka hau shirin komawa. Ana goban za su koma kamar yadda suka tsayar, dukansu suna tsakar gida domin an sallamo malam daga asibiti. Aliyu da ya zabga tagumi yana tunanin Mahfuz, domin ya gaji ma da neman sa, inda ya san zai ganshin har waya ya yi wa abokansa na can makarantar tasu biyu Zaria, amma suka ce bai dawo ba dai tukun. Inna ce ta kalle shi ta ce, wai yanzu dan nan ba za ka iya tawakali ba, ka cire damuwa a ranka, kuna fa shekarar ku ta ƙarshe yanzu da kun koma makarantar jarrabawa fa kuka ce za ku yi, in ka haifar wa kanka illa ka samu nakasu akan karatunka, ai kaga an yi biyu babu kenan. Dan Allah ka cire komai a ranka, in dai waɗannan abubuwan da suka faru ne za su wuce kamar ma ba a yi ba, zai zama da yardar Allah. Dukkan tsanani fa yana tare da sauƙi. Dan Allah ka cire damuwar nan a ranka, in ba haka ba malam ma zai iya shiga damuwar halin da kake ciki, kuma dai ka san larurar shi. Mama da ke zaune kusa da su ta tsoma baki da cewa, Aliyu, addu'a ce kawai mafita a wannan lamari. Ya cire tagumin yana faɗin, na rasa yadda zan yi ne a raina, dole na damu saboda ina jin Mafus a raina, mu ne dolensa, in ba mu nemo inda yake ba babu mai nemar mana shi, sannan ina jiye masa karatunsa ne yanda ya zo shi ma gabar ƙarshen nan, ai za mu so mu ga mun gaggama a tare, barantana shi da ya riga mu farawa, tun da shi nashi ɓangaren asibiti yake yi, karatunsa ya fi namu kuɗi. Ya ƙarashe maganar tashi da murya mai rauni. Faruk yana hararsa ya ce, wannan damuwar ka ce ba tamu bace, sai kai ma ka tsaye da naka karatun saboda shi, tunda cibiyar ku guda. Ai wallahi da bai tafi ba ma da ni zan shigar masa hanci da kudindina a zamansa a gidan nan, da yana nan, saboda ba za mu ci gaba da zama da ɗan fasiki ba wanda ya ci amanar mahaifinmu. Wallahi ba zan daina tsine ya kawo ba saboda ya wani kyakkyawan mari inna ta sakar masa, wanda sai da ya dafa gurin da bacin rai ta hau faɗa ba ji ba gani. Na gaji da jin waɗannan munanan kalaman naka Faruku, domin wannan ba tarbiyya ba ce. Ka bar mu da abin da yake gaban mu mana, ka cire maganan nan a ranka, babu ruwanka da aibata kanin mahaifinka. Sannan in dai da raina babu mai wulaƙanta Mafus, in bar shi, tun yana yaro yake guna, tamkar ɗan ciki na nake kallon sa. Ina so daga rana irin ta yau ku cire maganar nan a ranku, domin hakan ne kawai zai kama da kwanciyar hankali da ci gaba a gidan nan. In ba haka ba na ga alamar komai namu zai taɓarɓare.
Kun dai san kawun ku shine yake tsaya muku a karatun ku, haka shine komai na gidan nan, amma yanzu tunda aka yi haka na san zai janye komai, kuma ko bai janye ba mun bar komai na abin hannunsa kenan. Bai kamata mu sake karɓar kwandalarsa ba tunda mu sani ba ma ko ba ta halaka yake samu ba, saboda wasu 'yan siyasar sukan kauce hanya sai hakan ya zame muku ƙalubale. Abin da ya kamata ku yi shine zagi damtse wajen ganin kun nemi na kanku, ku tsaya ku gama karatunku domin ku sami sakamako mai kyau wanda za ku samu aiki da shi. Ku tallafa mana kada mu wulaƙanta, tun daga dai malam a kwance, in mun rasa shi ku ne za ku zama jigon mu. Ga kuma kanwar ku a gida, dole ita ma ku za ku zame mata bango a al'amuranta. Don haka ina mai kiran ku da babban murya akan da ku zama masu zuciyar nema, sannan ku bar maganar nan kuma sa ta a gefe, ku cire ta a ranku, saboda in malam na jin ku kuna maganar hankalinsa kullum tashi zai ƙara yi. Dan Allah ba dan ni ba, mu bar maganar saboda kada ma 'yan unguwa su ji asirin mu ya tonu. Ina so mu dawo kamar da. Kun ji yaran arziki? Kamar za ta yi kuka ta ringa roƙonsu akan maganar. Jikinsu ya yi sanyi matuƙa a ransu, kuma sun ɗauki maganar inna za su yi aiki da ita bil haƙi. Mahmud da ke kusa da mama mahaifiyarsa ya matso kusa da inna ya kama hannayenta yana faɗin, innar mu, na yi miki alƙawarin ba zan ƙara ta da zancen ba, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Ganin hakan ya sa shi ma Faruk ya matso ya dafa innar yana faɗin, ni ma inna na yi miki alƙawarin barin maganar, ki yi haƙuri, insha Allah za mu tsaya tsayin daka a rayuwarmu, za mu yi karatu domin tallafar ku. Haka shi ma Aliyu ya matso gare ta yayi alƙawarin barin maganar, dama shi ba tara ta yake yi ba, shi dama zancensa kullum akan bacewar Mafuz ne na yadda zai yi ya gan shi yake. Innar ta ce da Aliyu, na ji babana, ina so ka cire tunanin dan uwanka a ranka, ka ringa masa addu'a kawai shine mafita, domin Allah ya juyo mana da hankalinsa ya dawo gida a duk inda yake, Allah kuma ya kare shi. Aliyu ya ce amin inna. Mama ta yi saurin faɗin, ita ma yar uwarku ku taimaka mata da addu'a akan Allah ya juyo mana da hankalinta ta dawo gida. Hannunka fa baya rubewa ka yanke kayar, ai duk tsiya dai naka naka ne, kuma dai akwai sila cutar ta aka yi. Kamar za ta yi kuka ta yi maganar, a maimakon su ji tausayinta kamar yadda ta so, sai innan ta ce ai wanda ya yi nisa baya jin kira, maman su ki yi haƙuri, duk rintsi za ta dawo kuma wata rana sai labari. Ita kuwa Khadija tana langwabe a jikin mama tana share hawaye, ita ta san yadda take ji a ranta, ko magana ba ta fiye yi ba tunda abin nan ya faru, kuka ne kawai aikinta, tunanin masoyinta gane yar uwarta da kullum take yi shine kawai a gabanta. Taron malam suka ji take suka yi rige-rigen tashi suka nufi ɗakin nasa dukansu. Ranar wata Talata Fatima ta gama girki tana zaune tana jiran isowar bakuwarta Zikala, wacce ta sanar mata cewar ta taho tana hanya, za kuma ta gane kwatancen da ta yi mata. Sai jin sallamar mace ta yi a tsakar gida, ta amsa tare da leƙowa don ganin kowa ce ce, domin dai ta gane ba muryar Zi bace. Wata matashiyar budurwa ta gani ta shigo tana harare-harare, fuskar ta ba fara'a. Fatima ta ce mata, baiwar Allah, gunwa kika zo? Gurin ubanki na zo. Ta baiwa Fatima amsa da kakkausar murya. Gaban Fatima sai dai faɗi, kada dai mahaukaciya ce, duk da dai bata ga alamun hauka a tare da matashiyar ba. Suna na Sumi, na san kina da labari na a gurin Jabir, ni ce budurwarsa da zai aura. Yana ina munafiki? Ai ban san ya ajiye daduro a gidansa ba sai yau. Fatima ta dafa ƙirji ido waje tana faɗin, baiwar Allah, ni ba daduro bace kamar yadda kike zato, domin zaman kaina nake yi. Sumi ta ce da ita, zaman kanki kike amma a ɗakin saurayina? Wallahi ƙarya kike, na rantse da Allah yau sai kin bar gidan nan, in ba haka ba kuwa in kashe ki. Ta yo kan Fatima ta shaki wuyan Fatima. Fatima ta ringa ihun neman taimako tana kakari domin Sumi ta shammace ta. Da yake Sumi irin manyan matan nan ne, ta fi Fatima ƙarfi, tuni ta kai Fatiman ƙasa ta ringa dukanta a ciki, inda Fatiman ta kwaci kanta da ta yi ƙarfin halin kai mata duka a ido. Tuni Sumin ta gigice, amma da yake akwai ƙarfin hali bata ɗaga Fatiman ba, a hakan ido rufe ta ci gaba da kaiwa Fatiman duka ta ko ina. Ana hakan Zikala ta shigo gidan bayan nuna mata gidan Jabir da tambaya da ta tambayi wani yaro a cikin unguwar, kai tsaye ta shigo ta ringa sallama tun a soro. Jin ba amsa ba kuma tana jiyo hayaniya da ihu cikin gidan, yasa kawai ta kunno kanta cikin gidan. Aiko dai ganin abin da ke faruwa yasa ta shigo da sauri, tana zuwa kansu ta ga ai da Fatima ake fada, kuma ta ga Fatima ake shirin cuta. Tuni ta ajiye jakarta da gelanta gefe ta shigarwa Fatima. Yo dama Zikala yar neman bala'i da tarar fada, balle ta ga da kawarta ake yi, ita a industry ma har siyan fada take in ta ga ana yi. Ta figo Sumi ta jata a ƙasa ta naushe ta a baki. Tuni Sumi ta rikice a tunaninta ko Fatiman ce, amma sai ta ji muryar Zee tana faɗin, wace ce ke dan ubanki zaki illata min kawa? Wallahi ba za mu raga miki ba. Tuni Fatima ta miƙe tsaye tana kai wa Sumin duka tun ƙarfinta, sai da suka yi wa Sumin laga-laga har ba ta iya motsi. Zee ta janyo Fatiman tana cewa, zo mu tafi Tima, kada ko ta mutu a zo a kama mu mu ware. Fatiman ta ce, bari na ɗauko kayana tukunna. Zee ta ce, bar su dan Allah, ina da komai da zaki yi amfanin kanki da su, zo mu wuce ƙawata.
Tima ta shige cikin ɗakin ta ɗauko wayarta da hijabi, sai jakar hannu da ta sako abubuwan amfaninta ta fito suka tsallake Sumi da ko motsin kirki ba ta yi su kai waje. Shi ko Alhaji Ibrahim a ɓangaren sa Safa da Marwa muka hango kawai yake a katafaren ɗakin yana ta zancen zuci. Gashi dai burina na farko ya cika, amma na biyun na kasa cika shi, ban san ta yadda za ta ƙaya min ba, ta ya zan cika burina na biyun nan? Ga bokana ya ce sai na yi shi, in ba haka ba zan tozarta a rayuwata a gaba. Alhaji Ibrahim ya shiga matuƙar damuwa na wannan manyan sharuɗa wanda bokan nasa ya sake gindaya masa a karo na biyu. Ya nemi guri ya zauna ya zabga tagumi, wayarsa ce ta yi ƙara alamun shigowar sako cikin wayarsa. Lambar Mahfuz ya gani sai da gabansa ya faɗi. Kafin ma ya buɗe saƙon bai san wace zazzafar kalmar Mahfuz ya faɗa a saƙon ba, domin ya san Mahfuz ya fishi da shi kuma ba zai masa ta daɗi ba. Da fargaba ya buɗe saƙon ya fara karantawa. Tafi suke a motar Zai, Fatima na baiwa Zai labarin abin da ya haɗa su da Sumi. Fatima na ce mata, wallahi ban san ta ba, kawai na ga shigowar ta gidan tana harare harare, daga fatan bayar gunwa ta zo shikenan ta zage ni wai gun ubana ta zo, wai ashe budurwar Jabir ce. To ni kuma daga bata amsar ta na ce mata ni ba budurwar Jabir bace, zaman kaina fa nake. Shikenan na ji ta shaƙe ni ban zata ba kai wasu matan dai tamkar mahaukata suke. Zai wallahi abin ya bani mamaki fa, yanzu banda Allah ya kawo ki ke da ban san halin da za mu kasance da ita ba. Zai ta ce shegiya mai kira da rai, ai wallahi banda ina da tsoron Allah da sai mun raba ta da ranta. Fatima ta ce yo yanzu ma dai tsoro na Allah ya sa bata mutu ba. Zai ta ce ta ma mutum mana ina ruwan mu, ita fa ta kawo kanta, taimake shi ne ya ja mata maganin irin matan nan kenan. Fatima ta ja ajiyar zuciya ta ce ni ina Jabir din ma da take wani kishi akan shi, baki gan shi ba fa, wani ramamme da shi mayaudari, ko karansi bai da shi, yana fama da wani lifan ɗinsa. Zai ta yi wata dariya har da dukan sitiyari ta ce tabrijan aiko ke kalar masu mota mai nishi ce, hajiya ta kada ki biyo samarin shawo marasa abin hannu domin aikin banza ne kula su. In zan baki shawara wallahi in zaman mu ya dore zaki samu abin arziki, amma sai kin kula sosai, ki tara kadara, ki yi babba harka ta yanda ba isa a kalle ki a raina ki ba. Fatima ta yi murmushi ta ce ai bana cikin son harkar ƙari, na fi so in zama big mama ta yanda idan na dawo gida zan wuce wulakanci. Zai ta yi dariya ta ce za kuma a zo gurin hajiya ta. Ta bata hannu suka kashe. A daidai lokacin ta karya kwanar layin gidanta, ta yi hon a ƙofar wani gida mai gate, mai gadin tana jin dirin motar ta yayi saurin wangala gate din yana mata barka da zuwa. A gunda ta saba yin fakin a farfajiyar gidanta kenan ta je ta ajiye motar. Gidan babban gaske ne, motocin ta biyu, garin fada take ɗauke da kujeru a cikinta, gurin shaƙatawa ne da tebur a tsakiyar gurin. Bayan sun fito a motar ta yi mata jagorar shiga cikin gidan. Fatima ta yaba da gidan Zi a ranta ta ringa sha'awar ina ma ita ce mamallakiyar gidan. Ɗaki guda Zi ta ware mata a gidan ta bata da komai a cikin ɗakin na amfani, ga kayan gado da doguwar kujera a cikin ɗakin, ga kayan kallo da toilet a cikin ɗakin. Ta nuna mata kicin ɗakunan Zai ɗin ta ce ba ta mata waigi da ko ina ba. A cikin sati guda suka yi mugun sabo da Zai, tana samun yadda take so a gidan. Ta lura Zai ba ta kawo tarkacen maza sai dai ta fita ta kwana a hotel, amma takan mata zancen wani alhajin da ke mata hidima, shi ya sai mata gidan da take ciki da kuma motar da take hawa, sunansa Alhaji Hamza. Satin su biyu a gidan ta ce wa Fatima za ta tafi wani shooting Abuja, fim ɗin da Sarki Ali Nuhu zai yi mata mai suna Makauniya. Da safe da za ta tafi ta shigo cikin ɗakin Fatima ta zauna a gefen gadon tana faɗin, sista na shirya zan tafi fa. Fatima ta ce to Allah ya dawo da ku lafiya, za ku daɗe ne? Zai ta ce da ita eh to gaskiya za a yi kusan rabin fim ɗin a can, at least za mu kai wata guda. Na yi wata ƙawata Lubuna magana kan za ta zo ta taya ki kwana har sai na dawo, domin na san gidan zai miki rashin daɗi, ba na so ki shiga takura, ko banza ai za ta ɗebe miki kewa ko. Zai ta faɗa tana murmushi tana kallon Fatiman da take kwance. Fatima ta ce eh hakan yayi, na gode da kulawarki. Zai ta ce da ita na ce ki bi ni, kin ce ke baki da ra'ayin shiga yan fim, kuma na ga anan ne zaki ƙara wayewa, ki ga manyan alhazawan da suke kai mu ƙasar waje, sannan watakila ma wasu manyan furodusosin da sun ganki za su iya miki fim domin kina da kyan fuska da na jiki. Fatima ta ce kai zai ni fa bana so in yi fim ban da wannan ra'ayin, domin yan gidanmu za su ce na tona musu asiri, tunda yanzu ma na san za su ce hakan, balle su ganna a cikin fim, rufa min asiri sai kin dawo. Zai ta yi dariya ta ce ai da kin yi fim din ma za su ganki ciki su yi mamakin yadda zaki koma fresh, kuma za su yi tunanin cikin jikinki in sun ga babu shi. Fatima ta ce haka ne, amma ni kan ba da ni ba, Allah ya taimaka sai kin dawo.
Sista. Zai ta dire mata kuɗi a gefen filo ta ce, "To ga wannan, kya ɗan yi amfani da su, duk da na san idan Lubna ta zo gidan nan ba za ta barki ki sayi komai ba, dan ita mai hali ce, tana kuma sakin hannu. In dai kin sakar mata fuska za kuma ta soki, domin tana da mu'amala. Ki in ma za ki ringa binta harkar siyasar da take yi tsab za ku jera, ba ruwanta." Fatima ta ce, "To na gode, a da lafiya." Zai ta miƙe ta fita tana mata sallama. A daren da zai ta tafi, Lubna ƙawar ta ta zo gidan a shankwamemiyar motar ta. Lubna akwai fara'a, tuna a ranar suka saba da Fatima, kowa dai yana da wayewa ta wajen nan sai zaman nasu yayi daɗi. Duk abin da Lubna ta san za ta yi wa Fatima ta ji daɗi tana mata. Katin waya kullum sai ta sai mata, sai da Fatima ta ce mata ta daina sai mata domin ta tara su a wayarta da yawa, ba kowa take kira ba. Da safe ma ba ta bari ta yi aiki a kicin din, Lubunar ke musu breakfast ko kuma ta dafa wa Fatima ruwan wanka ta kai mata. Tun Fatima na jin nauyinta har ta saki mata. Kwananta 3 a gidan ta ɗauke ta suka fita yawo a motar ta gidan gwamnati suka shiga. Aiko ta ga jama'a, abokan tarayyar Lubunan manyan kai ne, masu hannu da shuni, har da manyan mata masu ji da kansu. Tunda wani ɗan majalisa ya ƙyalla ido ya gazi a taron da aka yi a wani babban hall da ke gidan gwamnan, shi kenan fa ya liƙe musu. Ana fitowa daga taro ya tari Lubunar ya gaya mata yana kamun yar uwarta. Lubuna ta ce ta bashi domin ta san shi a kaf Kaduna yana da arzikin da babu mai shi a cikin jihar tasu. Ko kafin ya hau kujerar mulkin sa an yi kiyasin hakan. Tunda ta bashi lambar Fatima, ko da yayi magana da Fatima ya ga wayewar kai, bata nuna masa ita yar ƙauye bace, tamkar yar hannu haka ta karɓe shi, ya cika musu jaka da kuɗi. Tun a hanya Lubuna ke mata labarin dan majalisar, irin uwar kuɗin da yake da shi. Faɗi take, "Wallahi ki riƙe shi sosai, Allah ya kashe ya baki da uwar kuɗinsa, na tabbata zaki mallaki mota a gunsa inda baki saki ba." Ita kwa Fatima murmushi kawai take, amma fa zuciyarta ta lula a tunanin wai ga ta nan ita ma a titi tana murza katuwar mota. A ɓangaren Alhaji Ibrahim, yana gama karanta saƙon Mahfuz ya hau sharce gumi yana faɗin, "Mahfuz, kada ka yi min haka, ina son ka har yanzu kana a matsayin ɗana na ciki na." Yana a wannan halin Alhaji Ridwan ya shigo. Ganinsa a wannan yanayin na damuwa ya tambaye shi ba'asi. Alhaji Ibrahim ya ce, "Duba waya ta ka ga saƙon da Mahfuz ya turo min, wallahi ya sa ni a tashin hankali, ya zan yi da rayuwata?" Alhaji Ridwan ya ɗauki wayar ya duba ya fara karantawa kamar hakan: "Tabbas rayuwa ta yi maka daɗin da har ka mance matsayin malam agunka, har ya sa ka haike wa yarsa, ka mance alkhairin malam, ka ci masa amana. Wai ko ka manta uwa ɗaya uba ɗaya kuke ne? Da alamar ka shiga wata harkar ta banza, to ka sa a ranka ba ni ba kai. Sannan na bar gida, ni ma na shiga duniya, zan yi kuma harkar da kake yi, ko ma ta fita ka muni tun da haka kake so. Ka cire a ranka na bar matsayin da kake kallo na a ɗanka, ni Mahfuz." Alhaji Ridwan ya hau murmushi bayan ya ajiye wayar ya ce masa, "Wannan zancen banza ne, ƙarya yake yi, babu wata harkar banza da zai domin ya tsorata ka ne, kada ma ka ɗauki zancensa, gaskiya ka ma cire damuwa a ranka. Wai ka ma manta yaran yanzu da ɗan banzan wayo? Haba Honorable Ibrahim, kai ma sai ka ce yaron, dan Allah ka zubar da zancensa, ka ma sa shi a side. Ka manta abin da boka ya ce maka ne? Ai in dai ka aikata zancen bokan nan komai zai wuce wuf, ya zamo ma kamar ba ai ba." Alhaji Ibrahim ya goge zubar goshinsa ya ce, "Kai, anya ko zan iya aikata abin da bokan nan ya ce? Kai yanzu sai kai in kai ne." Alhaji Ridwan ya ce, "Ha ha ha ha, yi kai, to me a ciki dan an ce in yi lalata da mahaukaciya sai me? Ai wallahi ka gani na, in har buri na zai cika, ko da uwata aka ce in yi zan yi, balle wacce zan gani a kwararo. Tab, yo kai da zaka biya kuɗi ma a samo ma mahaukaciyar a kawo ma har cikin gida ka baje ta." Alhaji Ibrahim ya ce, Ina da kyankyami wallahi, ka san kuma duk wata mahaukaciya a duniya dole a samu kazanta a jikinta." Alhaji Ridwan ya ce, "Ka daina tuna kazanta, ka saka cimma burinka a ranka kawai malam." Alhaji Ibrahim ya gyaɗa kai yana faɗin, "Tom, zan gwada in gani." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.